Bismillahir Rahmanir Rahim, da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai. Ruwa cikin cokali, kashi na 45. Ita Sadiya ma yanda take tsarawa a ranta, abu ɗaya ne, shine babu wani asibiti da za ta je yin gwajin DNA domin tabbatar da cewa Khalifa ɗansa ne. Tunda har ya furta mata cewa ba ɗansa ba ne, to ita za ta riƙe ‘'ya'yanta har abada kuma za ta ɗauki ɗawainiyarsu. Allah ya taya ta riƙo. Ta san akwai ranar ƙin dillanci a gaba, wato ranar da shi Nasir ɗin zai ƙaryata kansa akan furcinsa. A lokacin za ta nuna masa lokaci ya yi halinsa, wato lokaci ya ƙure masa. Baba ya nuna ta da yatsa ya ce, "Ba dan cikin jikinki ba Sadiya, yau da sai kin faɗa wa aya zaƙinta, sai na miki dukan tsiya. Yanda ko da kin yi kome gidan Nasir ba za ki sha'awar dawowa da yaji ba ma bare saki." Baba kawai sai ya ga Sadiya ta durƙusa akan gwiwarta tana kuka tana faɗin, "Baba, idan akwai alfarmar da za ka yi min a rayuwata shine kar ka tuntuɓi Nasir da ya mayar da ni, domin na san ba mayar da ni zai yi ba. Kawai hakan kamar kana nuna masa bani da ‘yanci." Haɓa baba ya riƙe cike da mamakin Sadiya ta yi bakin mai masa da martani. A kufula ya ce, "Da ni kike zancen? Nan ba gidan zaɓin mijin aure ba ne ko kuma zaɓin zaman da mutum yake so. Ko ina mutum ya samu sha ne. Sannan ke yake ganin tuntuɓin Nasir a matsayin gazawa, amma ni na san dalilin hakan. Ba zan zauna ina neman yadda zan yi da ƙannan ki ke ma kuma ki dawo min gida ba." Sadiya ta ce, "Baba, ni zan ciyar da kaina na yi wa kaina komai." Baba ya kalle ta ya ce, "Dama ai a gidan nan bata sauya zani ba, kowa yake yi wa kansa komai. Amma zaman aure ne ya dace da mace ba zaman gida ba." Sadiya ta ce, "Baba, zan yi wani auren ai wata rana idan Allah ya so. Ni idan ma baka so na zauna a gidan sai na koma gidan kaka." Hannu ya daga mata yana zare idanu yana rantse-rantse kan cewa kan ma ta fara tunanin komawa gidan kaka, gidan mijinta za ta koma. Badariya ce ta taso ta zo gabansa, hakan ya saka ya dakata da kumfar bakin da yake yi, ta ce, "Babban yaro, kana ta faɗa ka manta baka bani saƙon ba. Ka bi ɗanka da sha'awar in ci bara." Da sauri ya miƙa mata ledar yana ba ta haƙuri, ta karɓa ta ce, "Babban yaro, tabbas akwai ƙalubale a haihuwar jaririn nan naka." Da sauri ya kalle ta cike da mamaki ya ce, "Ƙalubale kuma Badari?" Badariya ta ce, "To ai na ga ana wata ga wata. Na ce a aurar da 'yan mata ma saboda gudun ɓacin ranar su wace ni, yanzu kuma ina ganin bazawara ta dara. Ka ganta ne da tsohon ciki, to tana haihuwa ta gama idda, sai zaman zawarci, waye zai auri mace da ɗanyen goyo? Ba ma wannan ba, ga dai 'yan matan nan birjik sun gagara samun maza, su da suke sababbi fil a leda, bare kuma bazawara. Ai sai yadda hali ya shiga motar mahaukaci." Wannan farcin ya ƙara ɓata ran baba. Mama tana addu'a Allah ya daidaita a mayar da Sadiya ɗakinta, kai ita ma abin ya shafe ta. Sadiya da take da rushe kanta a sunkuye kamar daga sama ta ji baba ya ce, "Halo Nasiru, na ji abin da ya faru na sakin da kai wa Sadiya. Na san ita ce da laifi, kai da ma ɗan albarka ne baka laifi. Amma dan darajar iyayenka kai haƙuri ka maida ta ɗakinta. Da kai na zan rako ta." Sadiya kamar ta zuba ihu haka ta ji baƙin ciki, dan dai mahaifinta ne babu yanda za ta yi da shi. Daga ɗaya ɓangaren Nasir ya ce, "Ba ta faɗa maka laifinta ba?" Baba ya ce, "Ina ta faɗa? Ai dama ko ta faɗa ko kar ta faɗa, na san kai ne mai gaskiya." Nasir ya ce, "A wayar Sadiya na ga namiji yana mata saƙo, har da turo hotonsa." Baba ya rafka wani uban salati yana faɗin, "Kai haƙuri, tabbas ta yi babban laifi, amma ni zan haramta mata riƙe waya har abada, ko da kuraka na kashi ce kifa. Ka daure ka jure, zan ja mata kunne." Maimakon Nasir ya amsa masa waccan magana sai ya ce, "Sannan a daren jiya kuma na kama Sadiya ita da ƙato akan garanta na sunna turmi da taɓarya." Ba bai san lokacin da wayar ta subuce daga hannunsa ba, ya saurin riƙo ta da ɗaya hannun. Bai ƙara cewa Nasir komai ba, ya kashe kiran, idanunsa akan Sadiya cike da ɗaga murya ya ce, "Sadiya, mijinki ya kama ki da wani ƙato jiya a gadonki kuma turmi da taɓarya?" Sadiya wannan furucin ya ƙara ɓata mata rai tare da saka ta cikin damuwa. Wato Nasir har da ƙari zai yi ya faɗi abin da bai gani ba. Saboda shi bai san cewa zina babban laifi ce da idan aka kama mutum, wanda ya kama shi sai ya yi rantsuwa tare da tabbatar da la'anta Allah a kansa ba. Amma ita zai yi wa haka? Gaba ɗaya gidan ya karaɗe da salati, mutanen gidan duk na ɗaki suka fito. Cike da kukan hawaye na bin kumatunta, babu ƙaƙƙautawa cike da rauni ta ce, "Wallahi baba sharri aka mun. Sannan shi Nasir in zai faɗi gaskiya wallahi kawai ya ga mutum ne a ɗakina. Ba wai muna aikata wani abu ba. Kamar yadda ni ma na gan shi tamkar dara a radu." Baba cike da takaicin ta ya kalle ta ya ce, "Sadiya, kin san menene zina kuwa? Kin san illar a kama mata aure tana yin ta? Yanzu da wani ido kike so na kalli duniya Sadiya? Kin yi wa zuri'ata mugun tabo. Don haka babu ni babu ki. Sai dai ki san inda dare ya miki, amma ba a gidana ba. Sannan ban yafe miki ba idan kika je wajen wani daga dangina. Har uwata kuwa wacce take kaka a wajenki." Da kuka Sadiya ta rushe jin baba zai daidaita mata rayuwa, wato zai mata baki. Sannan da yake ikirarin kar ta zauna masa a gida kuma kar ta je wajen danginsa.
Kenan so yake ta shiga duniya da tsohon ciki da kuma yaro? Tana roƙonsa ta ce, "Baba, ba da wani wajen zuwa bayan gidanka. Kai ne mahaifina. Idan ban zo gidanka ba, ina zan je? Baba, ka fi kowa sanin halina, ka san abin da zan aikata da wanda ba zan aikata ba. Wallahi wallahi baba, sharri ne. Ni ba da masaniya akan komai, amma na san gaskiya za ta yi halinta wata rana." Badariya ta tafa hannuwanta ta ce, "Tabɗi. Ana daraga dare yayi. Babban yaro, ina za ki wannan abin kunyar? Ni da nake shirin haifa maka yaro sabon jini. Amma za a bata mana sunan ɗa. Tunda aka bata sunan ka, ai abin zai shafe ni. Wayyo ni Badariya, na shiga uku." Ta faɗa tana sakin kukan kissa, tana share hawayen ƙarya. Baba ya gyara zaman babbar riga, ya juya gefen dama, ya juya na hagu. Ya yi saurin matsawa gaban Badariya, yana shafe gumin goshinsa. Domin Allah ne kaɗai ya san ɓacin ran da yake ciki na abin da Sadiya ta aikata. Yanzu ya san duk namijin da ya ga mace da wani namijin bayan akwai aurensa a kanta, to da wahala ya mayar da ita. Ya san yanzu zai wuya Nasir ya mayar da Sadiya. To dama ya lafiya kura bare ta yi hauka. Ya san daman Nasir kamar jira yake, tun ba yau ba yake ƙoƙarin fusge aurensa da Sadiya. Bari kuma yanzu ya samu dalili. Ga wannan ƴaƴan da ya kwallafa wa ranka wadda su. Sannan ita ma amarya da take son tada masa zaune tsaye. Yana matsawa ya share mata waye yana faɗin, "Kar ki ɗaga hankalinki amarya, wani abu ya same ki. Kin san mace mai ciki ba a san ta saka damuwa a ranta saboda gudun matsala. To mata masu cikin ƴa mace ma suna kiyayewa, bare kuma ki mai cikin ɗa namiji? Ai Sadiya ba za ta zauna a gidan nan ba bare har mutane su samu labarin abin da ta aikata. Ta je dan kanta, sharri aikare ne kan me shi yake komawa." Wata shisheka kuka Badariya ta yi tare da jan hanci, tana aika wa Sadiya harara ta gefen ido ba tare da baba ya gani ba, ta ce, "To dama ina za ta zauna a gidan nan wannan uwar guzumar? Ai ta girma zaman gida. Ga kannan da nan ma kitaka kitakan ƴan mata sun kasa auruwa, ana neman yadda za a yi da su. Ni da yake farin jini gare ni, ai sai daga kasa wasu mazan ma. Amma waɗannan ƴaƴan naka baƙin jini gare su, kuma iyayensu mata suka biyo." Mama Bilki ta matso ta ce, "Ke baiwa kike ko Badariya? Wallahi wani yake take yi ramata wallahi. Fi gaggiya da ke kamar kazan mayu." Badariya ta fashe da kuka ta zauna a ƙasa. Baba ya kan Mama Bilki kamar zai kai mata duka ya ce, "Bilki, wallahi ki fita ido na. Amaryar ta wuce baiwa kuma fi gaggiya? Ƙarya ta yi, ƴaƴan naku ba su da baƙin jini? Ko kuma ƙarya take ba ku suka biyo ba? Tunda ni gashi nan ina auruwa, har mata huɗu ina jerawa. Kin ga baƙin jini a jinin ku yake." Mama Sa'ada ta ce, "Wallahi sai dai a dangi suka kwaso. Amma ni ma ko nauyin aure ban yi ba." Sumayya tana daga bakin ƙofar ɗakin sa ta ce, "Wallahi yarinya ta ƙara cewa ina da baƙin jini sai ta ci na jaki." Baba sai ba wajen Mama Bilki, ya juya wajen murhu, ya jawo wani ƙaton faskare. Ya ɗauka ya busumi da ta auka ɗakin Mama Talata da gudu. Sadiya kai ta dafe ganin abin da yake faruwa. Ita ta zo da babbar damuwa, tana jin duniya ta yi mata zafi. Amma an zo ana wani abu shi ba drama fim ba. Shin ita idan ta zauna a gidan nan ma sai hawan ruwa ya kama ta. Baba ganin ta shige ɗaki ya ce, "Za ki fito ki same ni. Dama ai iyayenku ne suke ɗaure muku tsantsa." Ya faɗa yana yin jifa da faskaran. Ya zo kiftawa, Mama Talata ta yi saurin matsawa, ganin yana jifanta da muguwa harara. Dan ita dama ta sha jinin jikinta duk lokacin da Sadiya ta furta cewa an sake ta. Da sauri ya zo wajen Badariya, ya daga ta tsaye yana faɗin, "Ki shiru kin ji Badari. Bakin ciki suke kina da cikin ɗa namiji zaki haifa min, shi saka suke miki hasada. Kuma wallahi sai dai su mutu. Dan sai ma kin haifo shi ni ta miki hidima." Sai dai ga ta murmusa ya juya zuwa ga Sadiya, ya kalle ta da ita da Khalifa ya ce, "Wato shine ke kwaso wannan yaron kuka taho, riƙe masa cikin jikinki, riƙe masa ɗansa, sannan ga kuma ke? Duk ni kaɗai? To sai ki mai masa da ɗan nasa ki shiga duniya neman wajen zama." Sadiya ta ce, "Baba, wallahi ka yadda da ni, ban san komai ba. Sannan ni da hannuna na kai wa Nasir kayan Khalifa, amma ya ƙi karɓarsa. Kuma ya ce ma daga cikin haɗin nasa ba nasa ba ne." Baba ya ce, "Na ubansa ne?" Kai ta sunkuya tana hawaye. Ta rasa wani irin iyaye take da su wanda ba sa son share mata hawaye, wanda ba sa jin damuwarta kamar tasu, wanda ba sa bi mata haƙƙinta. Tunda ta furta an mata shari kuma sun san halinta, duk da zuciya ba ta da ƙashi. Amma ya kamata su tsananta bincike su kare mata haƙƙinta. Sai dai tunda hakan ma bai samu ba, za ta so a ce ko barinta ne an yi ta zauna a gida. Ta ɗan samu nutsuwa ko dan cikin jikinta. Amma sai a tada mata hankali. Tsawar da Mama Talatu ta mata ne ta ce, "Ba magana ake yi miki ba, Halima." Sadiya cike da sanyin jiki ta ce, "Mama, wallahi ba ni da wani miji sai Nasir. Kuma ‘'ya'yansa ne, wallahi ya kamata a yi min adalci." Baba ya mata kallon kirena wa mutane hankali. Ya kalli mama ya ce, "Rufe min baki, munafuka banza. Ke dai an yi uwar banza tunda baki san yake tana mu'amala da wasu mazan ba. Kuma kamar yadda na faɗa miki, duk ranar da auren ta yi mata naki ma zai mutu. To yau zaki tabbatar da hakan." Mama ciki da zaro ido tana tafa hannu ta ce, "Haba malam, ya za ka yanke min hukunci da laifin da ba nawa ba? Wallahi ba ni da masaniya, kuma ka san ita Sadiya ba zuwa gida take yi ba. Ka hana ta ko zuwa wuni.
Yaushe za mu yi tattaunawa da har zan san tana aikata wani abu? Hawayen Sadiya suka ƙara gudu jin farcin mahaifiyarta. Wai ta kanta ma take ka aurenta ya mutu, ba za ta buɗe baki ta shaide ta ba. Sai yanzu ta ji ciwon cewa ba ta zuwa gida wuni bare su tattauna. Ita tamkar marainiya take, bata san daɗin tattaunawa da mahaifiya ba. Wani tsaki ya doka ya kalle ta bai ce komai ba. Hakan ya saka ta sha jinin jikinta, tana addu'a a ranta kan nata auren ya mutu. Sarauta Allah ta zuba wa ido, baba ya kalli Sadiya ya ce, "Sadiya, ki ɗauki kafafunki da jakunkuninki da ɗanki ki bar min gida. Tunda ba za ki zauna zaman aure ba, sai ki je can waje inda za ki samu damammaki masu yawa ki yanda kike so." Ya faɗa a tsawace da ya sa Sadiya ta tashi tsaye a kiɗime tana roƙonsa, amma ya tilasta mata tafiya. Mama Talatu ta kalla tana faɗa mata ta taya ta bawa baba baki. Amma da maman ta buɗe baki ma sai baba ya dakatar da ita. Ganin yana ta mata masifa, ta shiga ɗakin mama ta ɗauko kayanta, tana riƙe da jakunkunan Khalifa yana bin bayanta. Aisha wacce tausayin Sadiya ya kama ta, ta tafi da sauri za ta taimaka mata da jakar baba. A tsawace ce, "Idan kika bi ta kuka fita daga gidan nan, ki sani ke ma babu ke babu gidan nan. Saboda baki da hankali baki san taban da Sadiya ta yi wa zuri'an mu ba ko?" Tsayawa ta yayin inda take bata ƙara koda taku guda ba, tana bin Sadiya da kallo. Sadiya ko ba tare da ta waiwaya ba, ta ci gaba da tafiya. Tana dab da shiga zauren gidan ta tsinkaya muryar baba yana faɗin, "Sadiya, kin dai ji gargaɗi na ko? Kar ki kuskure ki je gidan mahaifiyata ko wanda yake da alaka da ni." Mama sai da Sadiya take dab da fita daga gidan, ta ji tausayinta ya daren mata. Ta fara kokwanton zargin da ake yi wa Sadiyar, kuma ta ce ba zargi ba ne, tunda an ce an gani iri-iri. Ganin baba ya juya ya mai da hankali kan matarsa amarya mai ɗauke da cikin ɗa namiji. Hakan ya saka aka fara yoyewa ɗaya bayan ɗaya ana kuskus. Mama Talatu ma duk da tana jin babu daɗi abin da aka yi wa Sadiya. Sannan ma daman ta san shi baba ba wani damuwa da 'ya'ya ba. Ya fi mai da hankali akan samun ɗa namiji. Sai ta ji dama-dama da igiyar auren nata da yake reto. Da alama baban ya fahimci babu saka hannun nata a ciki. Juya ta koma ɗaki ta ƙarasa ta leƙa bedroom. Ta ga Sumi tana zaune tana waya. Dama saboda rikicin baba da Sadiya ta fito. Ita ma ta ga abin da yake faruwa. Amma duk da kasancewar ta 'yar uwarta ciki ɗaya, amma ko a jikinta wai an tsikar kakkausa. Sadiya da kyar take ɗaga kafarta, asali ma tamkar janta take yi. Sai da ta je ƙofar gidan mara ta yi wani irin murɗawa. Kafin daga bisani ta ji ta ɗaure mata. Wani irin yatsa na fuska ta yi, sai kuma ta dafe bango tare da faɗin, "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wayyo Allah na." Ta faɗa a fili da wata irin murya. Irin wacce kana ji ka san tana cikin wani hali. Khalifa da ya ji abin da ta faɗa, ya ɗaga kai da sauri ya kalle ta, ya ce, "Menene mamma?" Bakinta ta damtse ba tare ta bashi amsa ba, don ita kaɗai ta san yadda take ji. Kuma ba za ta manta ba, wannan makamancin ciwon da ta ji ne a lokacin da take naƙuda da Khalifa. Kina hakan yana nuni da cewa haihuwa za ta yi? Jin ciwon kamar ana ƙara mata, dan lokaci guda ne abin ya zo mai gaba ɗaya. Sai ta ji ciwon ya tsananta, gashi ƙarfinta ya fara ja baya. Jin ba za ta iya ɗaga ƙafarta ba, sai ta zame ta zauna a ƙasa. Khalifa ya dafa kafaɗar ta ce, "Mamma, baba ne ya duke ki?" Ya faɗa yana leƙa fuskarta. Kai ta karkaɗa masa alama a'a, sai ta ji ciwon ya ci ƙarfinta. Da hannu take nuna masa hanyar ƙofar gidan, alama ya kira wani. Amma kasancewar yaranta, idan ya waiwaya inda take nunawa, sai yake dube-dube, tunanin sa wani abu take son ya ɗauko. Ciwon da take ji sosai wani iri ne wanda kamar bata taɓa jin irinsa ba. Hakan ya saka take murƙususu tana karkaɗa kai alamar ciwo. Mutanen da suke kai kawo jefi-jefi ba su lura da ita ba, da yake tana daga can ƙofar ne. Ta yi kusan minti 30 tana a haka, Khalifa kuwa sai kai komo yake yi abin tausayi. Yana dafa ta yana leƙa fuskarta. Malam wani abokin baba ne ya taho zai je neman sa, kasancewa hankalinsa ba a waje ɗaya yake ba, domin tunani ne fal ƙwaƙwalwarsa. Yana ta saƙa da warwara. Sai da ya zo dab da ƙofar gidan ya hango Sadiya. A kiɗime yayi wajen, dan bai gane ta ba ma sai da ya je kusa. Ganin ta ya sanya shi kiɗimewa yana tambayar ta lafiya? Da hannu take nuna masa cikinta. Bai jira wani abu bai nufi cikin zauren gidan yana rafka sallama. Baba da yake tsaye yana gadin amarya tana cin fara, tare da zuga shi akan kar ma yake ba 'ya'yansa fuskar da za su ke kashe aurensu. Dan idan ya bari Sadiya ta zauna a gidan, wannan zai sanya sauran masu yi wasa da gidan aurensu. Abu kaɗan su tafi gidan. Dama an ce daga na gaba ake gane zurfin ruwa. Shi kuma sai ƙara hawa yake yi yana sarfa bala'i. Sallama Malam Lura ne ya sanya ya amsa masa yana faɗin bari ya je. Shi kuma Jibril sai ya hau faɗin, "Malam Bala, babu lafiya ba." Baba jin aka yi taho da sauri yana aikin baza babbar riga. Sai dai zuwan sai ji Malam Lura ne yana faɗin, "Sadiya ce babu lafiya. Na same ta a waje da alama jikinta yayi tsanani. Tunda tana da wata kama wataƙila ko haihuwa ce, ka kira mahaifiyarta a tafi asibiti." Wani tsaki baba ya ce, "Kai, dama ai kana da matsala. Saurin karaya ne da kai kamar wata mace." Malam Lura ne cike da mamaki ya ce, "Ban gane saurin karaya ba." Baba ya ce, "To lafiyar ta kalau shegantaka ce."
Yanzu nan fa ta fito daga gidan garau take. Igiya wurinta ta je ta tsinko, shine ta kwaso kaya ta tawo gida. Na kora ta na ce ba a nan ba. Tunda dama mafita ɗaya ce, shine in mayar da ita ɗakin mijinta. To laifin da ta masa yayi tsauri, ko zai wayoye ta ba yanzu ba. Wannan dalilin ya sanya ban mayar da ita ba. Na ce kuma sai dai ta nemi wajen zuwa. Ba ganta da kaya niki niki ba? Hannu ya ɗaga masa wanda ya sanadin dakatar da maganar sa ya ce, "Ana batun lafiya kana wani batu? Ni wallahi saboda halin da na ganta ban ma lura da wani kayanta ba. Na san dai na ga yaron ta a kusa da ita. Ka kira mata a kai ta asibiti ko haihuwa ce." Baba ya wani murmushi mai ciwo ya ce, Ayyo baka san suwaye mata ba. Ita ba mace in dai tana son a mata abu, to komai za ta yi. Wannan zaman da ta yi take rashin lafiyar ƙarya, to so take wani ya zo ya bani baki da zauna a gidan nan. Ni kuma tunda na murɗa kan bai ƙarasa bai ji Malam Ruwa ne ya buɗe murya na rafkawa Mama Talata kira. Baba kuwa ganin haka sai ya ƙofar gidan ya bar shi a zauren. Mama jin ana kwala mata kira gaban ta ya faɗi, ta bazamo da sauri. Zaton ta je zancen sakin nata ne. Sai da ta zo ta je yana faɗa mata Sadiya babu lafiya. Baba kuma yana fitowa ya ga Sadiya ta rantse ido haɗe da dantse baki da haƙori. Yana zuwa ya ce, "Sadiya, ni zaki watsa wa ƙasa ido ko? Kika zauna a waje don mutane su ankara a tare ana zagi na cewa na kore ata. Wanda hakan ma zai sa mutane kowa ya san mutuncin da kika zuba da ahalina." Sadiya ƙara dimƙe bakinta ta yi, jim kaɗan sai ta ji ciwon ya lafa mata kamar cirar ƙaya. Hakan ya saka ta buɗe idanunta, goshinta ya jiƙe da gumi. Cike da ƙarfin hali ta ce, "Wallahi baba." Kafin ta ƙarasa faɗa abin da take son faɗa, fitowar mama ya dakatar da haka. Wacce Malam Lurwa ne faɗa wa abin da yake faruwa. Da sauri ta fito, domin ita kanta ta san naƙuda babu sauƙi sai na Allah. Duk da akwai mata da dama da suke cewa ban san ciwon ta ba, amma mafi yawan mata sun sani. Sai dai kowa da irin yadda take zuwa masa. Tana zuwa ta gaban Sadiya, ganin tana haɗa gumi, sai ta ji wani irin tausayinta ya kama ta. Hannunta ta riƙe tana, "Sadiya, naƙuda ce?" Kafin Sadiya ta bata amsa ba bai numfashinta da faɗin, "To sarkin yan zuzuta abu, waye ce miki naƙuda take?" Mama ta kalli babu shekeke ta ce, "To me take yi malam? Kai dan baka san menene naƙuda ba shi yasa. Amma da ka san ciwon naƙuda da baka tsaya faɗa hakan ba." Malam Lurwani ya ce, "Ko bai sani ba ina ji ana faɗa, kuma ya san an ce ciwon naƙuda kaɗan ne daga ciwon fitar rai, wato mutuwa. Mutum ko ba a jikinsa ciwo yake ba, idan ya kalli wanda yake ciwo ai ya san babu daɗi." Baba ya ce, "Kwaji da shi, kai Malam Lurwani na fahimci har yau baka san suwaye mata ba. Su mata suna iya haɗa baki don cikar burinsu." Tsaki Malam Lura ne ya doka ba tare da ya bashi amsa ba, ya kalli mama ya ce, "Bari na samu abin hawa ku tafi asibiti." Yana faɗa haka yi gaba don kirawo a daidai da tsawo. Dan ya ga a nan bai ga wucewarsa ba. Mallam Ruwa ne yana yin gaba, baba ya dan sunku ya rage murya ya ce, "Sadiya, da gaske naƙuda yake yi ko ko dai so yake in bai ki zauna a gidana, shi ya saka kika tsoro da wannan?" Sadiya jin ciwo ya ƙara taso mata kaɗan kaɗan ta ce, "Malam, mama, a kai na asibiti." Wannan farcin nata ya tabbatar da babu cewa dai haihuwar za ta yi. Wani tunani ne ya daren masa a ƙwaƙwalwa cewa tana haihuwa fa shikenan ta gama idda. Kenan ba shi da wata dama da zai saka Nasir ya mayar da ita, tunda sai an sake yin ɗaurin aure. Hakan da yana nufin ta tabbata zawarci Sadiya za ta yi ga ƙaramin goyo. Hakan zai sa ba kowanne namiji zai aure ta da ɗa ba. Bare kuma shi da yake cike da son aurar da sauran ƴan uwanta. A ce ita ma nata auren ya mutu. Duk da yana korarta daban masa gidan. Ai ta yadda ta koma ne. To bari ma ya zai yi ta koma tunda da shi wanda yake da alhakin mayar da ita ya ƙi kashe ƙasa. Basu an ba suka ji ya ce, "Idan Nasir bai furta ya mayar da ke ba Sadiya, shikenan kina haihuwa kin gama idda. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Na shige su ni Malam Bala." Ya faɗa yana saka hannu a aljihu ya fito da wayarsa. Wani takaicin sa ne ya kawo Mama Talatu ta ce, "Yanzu kai malam baka san hadarin da mai naƙuda take ciki ba? Maimakon kamar da hankali ka mata addu'a Allah ya raba lafiya?" Malam a tsawace ce, "To dace miki akai bana mata addu'ar rabuwa lafiya? Kuma haihuwar da ba ta fara ba? Naga ta haihu, sakewa ne za ta yi." Cike da kunar rai mama ta ce, "Haihuwa ai ta haihuwa ce. Kuma lokacin naƙuda mace tana tsakanin mutuwa da rayuwa ne." Bai ce komai ba, ya kai waya kunne, sai suka ji ya ce, "Nasir, Sadiya ce naƙuda da ta san mata." Daga ɗaya ɓangaren Nasir ya ce, "To ni menene haɗina da naƙudar ta? Ai na faɗa mata cewa daga ɗanta har wanda za ta haifa, ta nema musu ubansu. Kai ai kai ne mahaifinta kuma jika za ta haifa ma. Sai ku kula da ita ku ba ta kulawa, amma ni dai babu hannuna a ciki." Yana faɗan hakan ya kashe wayar tare da sakin tsaki a zuciyarsa. Yana faɗin rainin hankali ma kenan. Ni za a mayar ɗan iska? Baba ya shiru ransa a ɓace, hakan ya saka ya cije baki. Yana tunanin haƙiƙa Nasir yana son ya watsa masa ƙasa ne a ido, amma zai yi maganin sa. Malam Ruwan ne ya dawo ana fef ɗin yana zuwa ya ce, "Talatu, ke da wa za ku je asibitin?" Mama ta yi shiru, ta san ba wani jituwa suke da kishiyoyinta ba, hakan yasa ta ce, "Bari mu je tare."
Zan kira 'yar uwata sai ta bi mu. Baba da ya tsaya riƙe da ƙugu yana tunanin iddar Sadiya. Tunda ya ga cewa Nasir ba zai ba da fuskar da za a masa magana komai ba. Dashi ya so ya ce ya mayar da ita din, gudun kar ta haihu ta gama idda. In ya so daga baya sai a sasanta. To amma wanda yake batun cewa ciki da kuma ɗa ba nashi ba ne, ta ya zai mayar da aure? Mama ta taimaka mata ta miƙe da kyar ta saka ta a Napep. Hannun Khalifa ta kama da sauri ta shiga gidan tana kwalawa Aisha kira. Badariya ganin an shigo da Khalifa ta jefi mama da mugun kallo, shi ma Khalifan suna haɗa ido ta zare masa ido. Da sauri ya kauda kansa yana taɓe baki zai yi kuka. Aisha ta bawo shi ta ce mata za ta kai Sadiya asibiti tana naƙuda. Karɓar Aisha ta yi ba tare ta ce komai ba, sai kuma ta ce, "Allah raba lafiya." Mama ta ce, "Amin." Tana miƙa mata ₦200 ta ce, "Ki siya masa kowai na ci." Karɓa ta yi, sai shi kuma ya zame daga hannun Aisha yana ƙoƙarin yin kuka. Yana faɗin, "Mamma ta." Mama ta juyo ta ce, "Ka zauna za mu je a yi mata allura mu dawo. Ko kana so mu tafi da kai a yi maka allura?" Da sauri ya girgiza kai alama a'a, sai yadda Aisha ta ɗauke shi. Mama da sauri ta dawo ta ɗauki jakunkunanta ta kai ɗaki. Ta buɗe jakar kayan Sadiya ta ɗauki zani da panties, sai rigar jariri da ta gani guda biyu. Sannan ta ƙaro zannuwa guda biyu a nata. Ta ɗauki wayar Sadiya da ƙaramar jakarta. Tana ganin Sumi ko ta kanta bata ba. Tunda ta san idan ta ce ta riƙe Khalifan ma ba za ta sami yanda take so ba. Ko ma ta je ta fice daga gidan ta bar shi. Ko dai mata kuka ta riƙe shi. Ta fita riƙe da ledar tana sauri. Lokacin da ta fito, baba yana tsaye, abin duniya ya haɗe masa 10 da 20. Sadiya ku ta kama ƙarfin jikin Napep ɗin ta riƙe, tana jin azaban naƙuda. Haka maman ta shiga suka tafi, Malam Ruwan ga sunan za su biyo su ko za a buƙaci wani abu. Idan suka karɓe ta aka ji komai lafiya sai su taho. Da kire suka baba suka shiga Napep ɗin suka bi bayan su. Mama ta kira 'yar yayan babanta ta sanar da ita tare da faɗa mata asibitin da suka tafi. Nan Binta ta bi bayan su. Kafin su ƙarasa asibitin, Sadiya ta jiga ta a cikin hanzari mai Napep ɗin ya ƙarasa haraba asibitin. Daidai ɗakin haihuwa ya faka. Mama ta fara fitowa tare da taimakawa Sadiya ta fito. Ta shiga kafaɗar Sadiya suka fara takawa a hankali. Mai Napep ɗin ya ɗauko mata kayan nasu. Dakatar da shi aka yi a bakin ƙofa. Ita kuma mama wata nurse ta taimaka mata suka shiga da Sadiya. Aka ce mama ta je ta kawo kati. Alhamdulillah, to yanzu tsakar gida nan za mu kwana. Mu kasance da kowa gobe da yadda Allah inda zan kamo kashi na 46. Na gode da kasancewa ku a tashar tsakar gida.